Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari. Daɗi ya sa ni na ƙara ƙanƙame Sharif. Na yi ‘'yar murmushi ya ce baki ce komai ba to sai da na rimshe idona sai kuma na ɗan buɗe na ce me zan ce maka Sharif? Da sauri ne ya ce min lala lala ba na son sunan Sharif ɗin nan please. Na ce sai me ya ce a canza min please. Ya ce wannan sunan masu aiki na kawai za su iya kirana da shi. Na ce ai ni ma har yanzu ina cikin masu aikin ka don haka ina neman izini a bar ni in dinga faɗin haka nan please. Na ɗan maraice muryata kamar zan yi kuka ya jawo ni sosai cikin jikin shi ya ɗan raɗa min a kunne. Ya ce wayo kike son ki min ko? ‘Yar dariya ne mai na ce ai gaskiya na faɗa saboda sunan yana min daɗi idan na faɗa. Ɗan shiru ya biyo bayan zancen nashi sai kuma ya ce yadda kike so kawai. Ya ce goben zan tafi Dubai kuma ina sa ran zan ɗan yi kwanaki a can insha Allahu. Inda su Gwaggo ba sa nan, da ku za mu tafi kawai mu je can mu huta. Da sauri na ce mai hutu kuma ai ko yanzu muna hutawa nan ma. Kawai ya ce dan baki san cewa rashin ki a kusa da ni yana haifar min da wata illa ba ne. Da haka yanzu sam bana son abin da zai kai har mu yi wasu kwanaki ba kwa tare da ni. Haka muka yi ta hira wanda zan ce sai yau muka ɗan yi magana mai ɗan tsayi sosai da shi yana barcin shi a gefe na hankalin shi a kwance. A hankali na zame jikina ganin da na yaran sun fara motsi alamar za su iya farkawa anytime. Wanka na je na yi a lokacin saboda in tsarkake jikina kada yaran su farka daga barci. Fitowa ta kuwa Ummi ta tashi na ɗauko ta na fara bata nono ina zaune ina ba wa Ummi nono ina ƙarewa Sharif kallo. Na yi wa Allah godiya da mallaka min Sharif a matsayin mijin aurena kuma uban yarana. Sai asuba ya tashi ya koma ɗakin shi don ya kimtsa ma tafiyar su da wuri. Ƙarfe 7 na safe duk komai ya kammala, ya yi sallama da su Gwaggo. Ya ɗan daɗe da yaran a hannun shi sannan ya ajiye su ya tafi cikin ranshi yana jin shi cikin farin ciki da annishuwa a yau. Haka rayuwar mu ta ci gaba da gudana a gidan Sharif tare da su Gwaggo na da yanzu kusan watan su 5 kenan tare da mu a can. Sharif ya yi alƙawari da zarar an gama aikin hajji na bana za a dawo da su gida insha Allah. Yarana sun yi ɓulɓul da su gwanin ban sha'awa duk wanda ya gansu sai ya yi mamakin irin girman da suka yi a lokacin. Yanzu Sharif arzikin shi ya bunƙasa sosai don hannun jarinsa da ya sa a cikin kamfanin Abu Abdallah ya samu riba a 'yan shekarun nan mai girma. Al'amarin da Larabawa babu cutarwa a ciki don haka su da kansu suka buƙaci ya buɗe kamfanin kanshi a ƙasashen Turawa da kuma wasu ƙasa a Afirka. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba ya duƙufa wurin wannan aikin har Allah ya sa komai ya kammala. Cikin ɗan lokaci kaɗan sai gashi ya tsaya wa duk wani sa'an shi farin cikin mu a kullum ƙara ƙaruwa yake a gidanmu. Matsala ta ɗaya shine har yau ina fargabar zuwan Aziza garin Saudiya. Sai daga baya nake jin cewa ai Sharif ya sake ta tun wancan lokacin da ta kai mana farmaki a gida ranar sunan su Twins kuma an mata dokar hana shigowa ƙasar Saudiya tun lokacin har ita. Matsalar mu yanzu ita ce Hajiya Mama kawai da iyalanta sai dai duk wani sharri da za ta yi wa sharri da za ta yi baya ko kawowa gare shi Allah ke kare shi. Sam ban san cewa Sharif ya biya wa su Inna Makka ba don bai faɗa min ba. Sai kawai baƙi muka yi daga Najeriya. Ganin ba zata muka yi musu abin ya ban mamaki matuƙa. Tunda Inna da Hafsi da Kawu sai wasu mutum 5 a ɓangaren mahaifina mai gari da Malam Basiru wanda wai ya zo kenan da zama shi da matar shi wacce har yau Allah bai ba su haihuwa ba.
Aiki zai yi ma Sharif a ɗaya daga cikin ma'aikatarsu da ke nan ƙasar Saudiyya. Tsohon gidan Sharif na ma'aikatarsu da muka taso a can aka sauke baƙinmu. Mutum 10 a ɓangare na, 10 a ɓangaren shi, sai 10 a side ɗin Nafisat. Mutum 30 cir suka zo sauke farali daga ƙasar Najeriya wanda Sharif ya biya wa. Da na zauna ne nazari sai na ga cewa ai ni a nawa ɓangaren na fi su duk jama'a. Dan ga su Gwaggo da Mariya duk za su yi aikin hajjin bana. Mama Umar ta samo min 'yan takari mata da maza su 20 daga fannin girki da gyaran gida da aike duk mun tanadar ma wannan fannin masu yi mana su. Tun zuwan su Inna da sauran jama'a ba mu da hutu a gidanmu don haka ni ma na niyyar bin 'yan uwana don sauke farali ashe da sauran jama'a a tafi. Dan fannin su Ummi suna hanya an ɗan samu matsalar tasowarsu. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske don ban ji zancen aikin hajji ga baƙin Sharif ba. Sai da na ga duk wani abin da nake yi na kuma tabbatar da yarana sun yi barci.
Cikin shigar wata rigar bacci mai kyau da kuma ɗaukar sha'awa nake, sai kamshin turaren da ke tashi a jikina. Dan tun yarana suna ƙanana ba za ka taɓa jin cewa ina ƙarnin nono ba sam. Idan baka ga ina shayarwa ba, ba za ka gane ba. Yana zaune da alamar dai ya daɗe da fitowa wanka, yana ɗiban wasu takardu a hannun shi. Ɗan ƙaramin tire ne a hannuna wanda ke ɗauke da cups guda biyu, sai spoon a gefen tire ɗin. Tunda na shigo ɗakin ya kafe ni da ido har na kai tire ɗin saman ɗan stool ɗin da ke gefe na ajiye. A hankali na juyo zuwa inda yake tsaye bakin safe ɗin shi. Ta bayan shi na zagaya na rungumo shi, ina jin lokacin da ya wani ajiyar zuciya. Kaina na aza saman bayan shi na ɗan lafe na wani lokaci ina jin shi yana murmushi. Can na ji ya ɗan kira sunana ya ce Fatima. Na amsa cikin kissa ya ce ba ku kwanta ba kenan. Na yi ɗan ajiyar zuciya na zagayo ta gaban shi, still ina riƙe da shi, na ce cikin murmushi, ya zan kwanta ban gama hidimar mai gida ba. Murmushin jin daɗin abin da na faɗa cikin ran shi ya girgiza kanshi ya ce ina alfahari da ke Fatima. Na san cewa duk wani lalura kina ƙoƙarin kiyayewa. Duk da wahalar shayar min da yara da kike yi. Na ɗan yi murmushi daidai lokacin da na riƙo hannun shi zuwa daidai ƙuguna ya riƙe ni tsaf yana mai sunsunar wuyana zuwa kaina. Na ce ai lalurar yara dukkaninmu ke yi. Tunda in kana gida kai ne mai kula da su. A cikin sautin kunne na ya raɗa min ya ce ai ya kamata ki shirya ɗaukar wasu baby ɗin. Haka na ko? Tunda wa'annan sun yi wayo. Ban san lokacin da na yi ƙoƙarin ƙwace kaina daga riƙon da ya yi min ba, girgiza kanshi ya ƙara ya ce cikin kashin murya. Yana kashe ido, yau ɗin nan nake son yi ma twins ƙanne insha Allah. Dariya magana ta bani sosai kafin in ce au har ka manta da faɗan gwaggo kenan ko? Ya janwo ni zuwa jiki sosai kamar za mu haɗe guri guda ya ce ai ita ma abin alfaharinta ne a ce mun haifa mata jikoki da yawa. Kawai ki yi addu'a Allah ya kawo masu albarka, ba na son raki. Idan an zo za a ce a fake ga gwaggo ta ce ko? Ina dariya na ɗan ƙwace kaina zuwa bakin gado sai da na zauna sosai ina fuskantar shi na ce na zo in yi godiya fa. Ya ɗago kai da sauri ya ce na me fa? Na ce na alhazai da aka kawo Saudiya ba tare da sani na ba. Hannu kawai ya ɗaga min ba tare da na kai ƙarshen zance ba. Ya ce na faɗa miki ba godiya a tsakaninmu Fatima. Shin da kike faɗin haka wai ma ko kin san cewa wallahi kunyar inna nake ji har yanzu dan na rasa me zan mata wanda zai sa ta ji daɗi. Tabar rashin ki da ta yi ta fama da shi. Abu guda Bashir ya yi min dabara yi shine kada in bari su koma daga ita har Hafsat. Abdul kuma za a zo min da shi daga Maiduguri ne. Ban san lokacin da jin daɗin wannan magana ya sa na furta I love you my Sharif. See you ya ce min tare da ‘yar dariya ya ce ai ba dan ke ne ba dan twins na yakan dan su ƙara shakuwa da kakarsu. Wani irin kunya na ji da ya ce hakan dan na san cewa maganar shi gaskiya ne sosai, hakan zai sa yara su san inna ce kakarsu ta fannin uwa duk da mu talakawa ne na gaske. Tunda na ji cewa su inna ba za su koma da sauran jama'a ba, ya sa na fara murna har ban iya ɓoye jin daɗina. Ina ce kawai nake ji wa don na san cewa za a kwashi 'yan kallo kafin ta yarda ta zauna da mu. Siyayya sosai ne wasu gwaggo don tafiyar su gida, dukkaninsu an siya musu gadaje a cewar su za su kai wa yaransu ne. Sai tsarabar riguna, jakkuna da kuma su dardumar sallah masu kyau. Sharif ya ƙoƙari sosai gaskiya don kayansa a kargo aka kai don auna musu shi. A Madina muka haɗe dukkaninmu da sauran alhazan. Wayanda Sharif ya kai duk a gidanmu suke. Ba sa gani na a koda yaushe saboda kullum busy suke. Kwanan mu 10 muka dawo Makka don hawan Arafat. Motocin ma'aikatar su Sharif guda biyu irin dogayen nan da su muka yi ta jigila duk inda za mu, don haka ba wani dogon bincike da ake mana don ganin tambarin ma'aikatarsu da ake yi a jikin motar. Ya riga kuma ya kama mana hema inda za mu zauna. Duk inda za mu shi da Salim ke ɗaukar yaran ko Malam Basiru. Don haka ba zan ce na sha wuya ba a wannan aikin da muke yi. Ina manne da inna ta ko kuma Sharif. Mun ji daɗin aikin sosai don abin ya zo mana cikin sauƙi, alhamdulillah an yi lafiya an ƙare lafiya. Duk wani wanda ya zo ƙarƙashin Sharif ya sami kyauta sosai. Gashi kuma da ɗabi'ar zuwa shi kaɗai a masallaci ya ba da zakka ko kuma sadaka mai tsoka wanda sai mutum ya girgiza. Zakkar bana a Dogon Daji ya aika da su saboda ganin irin wahalar da mutanen ƙauyenmu ke fama da shi. Ko mai gari bai sani ba don yana Saudiya gurinmu Bashir ne ya kai masu can kamar yadda Sharif ya buƙaci Malam Basiru ya list.
Waya kawai suka bugo wa mai gari cikin farin ciki suna shaida mai irin alherin da aka yi musu da kuma ragunan layyan da aka kai wa sauran iyalansu kawu a gida da na mai gari. Ina sama ina gyara ma Sharif ɗaki, Mariya ta kira ni a waya in sako ina da baƙi a falon mu. Ban ɓata lokaci ba na sako zuwa kiran da ake min, da mamaki na ɗan tsaya ina kallon su. Su kawu ne tare da mai gari da sauran abokan tafiyar su ‘'yan uwan Nafisa da Sharif ɗinmu. Da sauri na sa aka kawo musu abin sha na kuma ba da umarnin a yi musu abinci cikin sauri. Guri na samu na ɗan tsuguna daga gefe ina gaishe su cikin ladabi. Na shaida musu cewa mai gidan baya gari, ya tafi Riyadh yau da safe, amma zuwa gobe zai dawo insha Allah. A nan muka yi ni da baƙinmu ina ta yi musu hidima. Gabaki ɗayansu sun yaba da halayyarmu na girmama na gaba da mu da gani har mai gidan. Sun kuma shaida min cewa dama sun zo su yi mai godiya mai sun zo su yi mishi godiya. Su yi mai barka da saukowa Arfat. Na ji daɗin hakan da suka yi, na haka ni ma na yi musu kyautar da ba su zaci samu ba daga gare ni. Na ba su kyautar da za su yi wa mutanen gida tsaraba da shi, sun ji daɗi sosai inda suka shiga samun albarka da fatan gamawa lafiya. Sharif na dawo na shaida mai zuwan 'yan tsofaffin gida. Sharif na dawowa na shaida mai zuwan 'yan tsofaffin gida. Ai ba shiri ya same su a masaukinsu da kanshi. Dan shi gurin shi shine ya kamata ya tafi gurinsu neman albarka ai. An ce sabo turken wawa, da kukanmu muka rabu da su Gwaggo ranar da za su koma, su kuka mu kuka. Sai sabga godiya suke yi wa Sharif wanda ke tsaye yana kallon mu cikin dakewar zuciya. Dan shi ma ya ji kamar a ce da mu za su zauna a nan, ba za su koma ba. Gwaggo sai washe bakin gold, haƙoran gold take yi abinta wanda ya yi mata kyau cif a fuska. Wucewa su Gwaggo ya samu cikin halin damuwa sosai, musamman yaran da suka yi wayo a gaban su Gwaggonmu. Duk da ga su Ummi da Inna a gidan, sai muka ji gidan ya yi mana wani irin girma sosai kamar ba mutane a cikinta. Mun saba da Gwaggo idan ta fara zuba ko ba kwa son surutu sai ka yi shi. Ita ko da ƙaramin yaro magana take yi abinta hankali kwance. Na lura cewa innar mu a takure take a gidan, ba ta son dogon motsi. Kullum tana ɗaki, ita ba ka ganin ta waje sam. Ba komai ya sa hakan ba sai kunya da take ji wai idan an ganta za a ce ta zo gidan sirikinta ta zauna. Ummi na jin lokacin da take faɗar hakan sai Ummi ta ce idan har ta ce haka to ita fa ai ita ma ai gidan ɗan farinta ta zo ta zauna tun tana jin kunya haka har ta daina a cewarta. Tun lokacin Inna ta rage zancen jin kunya a gidan sirikinta take. Aƙida ta ce shiga kicin da kaina don yin girki wa mai gidana har ma da sauran iyayenmu. Na san cewa yana gari yau. Don haka abinci mai kyau da kuma abin sha na haɗa masu. Na san cewa dare ya fi son cin tuwo kowane iri ne. Dan tun ina aiki a gidan shi na san wannan aƙidar ta ta rashin son wani abin da ba tuwo ba da dare. Hakan ke sa shi shan wuya idan ya tafiya zuwa waje. Tuwon semovita ne mai da miyar kuka wanda Inna ta kawo mana lokacin da za su zo. Miyar ya ji daddawa da kayan yaji sosai. A leda na kwashe na kawo wa kowa nashi. Mariya da ke gefe ita da maman Umar suna taya ni aiki suka shiga miƙa wa mutanen gida nasu. Don kowa da inda za a kai mai nashi. Muna gamawa da sauri na faɗa ɗakina don in ɗan gyara jikina kafin Sharif ya dawo gida. Duk gidan ya ɗauki ƙamshi da na turare da na girkin gida. Yau atamfa ce a jikina super wax. Dull color ɗinkin zani da riga ne. Sharif baya son ɗinkin buje da riga a cewar shi, na san da haka ne tun lokacin auren shi da Nafisat. Wata rana da ta sa ɗinkin material sun dawo ofis da Almustapha a lokacin ya ko dinga mata masifa ya ce kada ta ƙara sa irin wannan a gidan shi. Ya ce me ya amfanin ka sa kayan da duk tsiraicinka zai bayyana a fili. Wai da sunan yi wa mai gida kwalliya alhalin ba shi kaɗai ake wa adon da shi ba, dole ne a fita waje wani ya gani. Muna tsaye gefe muna jin su ni da Amal a lokacin ya ci gaba da faɗin matar Abdul Ghana da ta rasu kwanaki ana neman zanin da za a rufe gawarta da shi duk cikin kayanta ba zani. Ya ce me ya fi wannan abin tashin hankali a ce 'yar musulmai bahaushiya ba a samu zani a cikin kayanta ba. Ai wannan ya zama abin kunya ga mutum tun a nan duniya. Ya ce shi dama baya ƙaunar ya ga mace duk ta matse jikinta a waje ko ba a cikin maza ba ne ba. Jin wannan magana ta sa Tasu da Nafisat ya sa hakan ya zauna min a rai tun wancan lokacin. Duk abin da zan yi ba na sa ɗinkin da zai mugun matse min jikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.